الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta Talata, 7 ga watan Almuharram, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda shine daidai da 25 ga watan 7, miladiyya shekara 2023. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dacewa cikin dukkanin ababen da muke furtawa ko muke aikatawa da ma wanda muke kudurewa a cikin zukatanmu. Muna neman ƙari na falaloli da yake mana a yaushe. Mafi girma na falala ko ni'ima ita ce ni'imar musulunci. Ubangiji Allah ta'ala ya sa mu koma gare shi muna masu imani. Za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai suna Miftahu Talibi al-musamma bin Najati fi Ittiba'i Salafi wad-dalalati fi Ittiba'i al-Khalaf wal-ghuluwi fi Salihin. Ma'ana kamar mabuɗi ne ga duk wani ɗalibi, ɗalibin ilimi wanda yake so ya san waye Allah subhanahu wa ta'ala, ya san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuma san me addinin musulunci. Mabuɗi ne gare shi wanda malam ya bashi laƙabi da cewa tsira ne ke cikin bin magabata, bi ma'ana duk wanda ya ce zai bi magabata to zai samu tsira ran gobe kiyama. Amma idan kuma ya ce zai bi waɗanda suke 'yan baya, wanda kuma suka saba ma doron abin da su magabatan suka tafi na shari'a, to waɗannan kam za su samu ɓata da kuma abubuwan da ke faruwa na wuce gona da iri ta ɓangaren soyayya akan salihan bayi. Littafi ne da shi wannan babban shehin malaminmu al-Doktor al-Imam Idris Abdulaziz ya wallafa. Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan aiki da ya yi ya kai masa mizaninsa na kyawawa. A wannan rana muna cikin baƙin ciki, baƙin ciki maras misaltuwa, kasantuwar yau wannan babban malami namu ya ɗauki kusan aƙalla sati 6 ko wani abu makamancin haka yana tsare. Kullum abin da muke faɗi, wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Suna makirci, Allah yana warwarewa, kuma Allah subhanahu wataala shi fi iya warware makircin masu makirci. Muna roƙon Allah ta'ala, muna tawassuli da dukkanin sunayen Allah kyawawa da siffofinsa ɗaukaka, da Allah ta'ala ya shiga cikin lamari na wannan babban malami namu Dr. Idris Abdulaziz. Daman shi ya ce Allah kaɗai yake neman taimako, kuma mu ma mun ce Allah kaɗai muke neman taimako, kuma shi Allah ya ce in da mu nemi taimako mu nema a wajensa. Annabin ya ce idan za ku nemi taimako ku nema a wajen Allah. Babu aya ɗaya tun daga Suratul Fatiha har Suratul Nas, babu hadithi ɗaya a cikin littattafan hadithi da ya zo ya tabbatar da cewa za a nemi taimakon wani in ba Allah ba. To akan wannan suka tsare shi ko suka sa aka tsare shi. To muna tawassuli da waɗannan sunaye kyawawa da kuma siffofi ɗaukaka tsarkaka, Allah ta'ala ya dawo mana da malaminmu cikin ƙoshin lafiya gidansa wajen iyalansa. Allah ta'ala ya kare shi daga dukkanin makircinsu da sharrinsu. Waɗannan mutane muna roƙon Allah ya nuna musu cewa su ne a ƙasa, shi doktor shi ne a sama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa in har sun imani daga su har waɗanda suke ɗaure musu gindi cewa annabi ne ake roƙo ba Allah ba, ko kuma annabi yana daga cikin jerin gwano ko layin waɗanda ake roƙonsu bayan Allah a lokacin musiba, to idan sun shiga musifa muna roƙon Allah ya cire hannu a kansu ya basu da annabi, ya cece su, bi ma'ana ya taimake su. Mun riga mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallama shi karan kansa neman taimakon Allah yake yi a filin kiyama.
Allah ta'ala zai ba shi dama ya ceto, kuma duk muna sa tsammanin insha Allah ta'ala za mu shiga cikin cetonsa. Amma a duniya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama baya iya amfanar ma kansa komai in ba abin da Allah ya amfane shi da shi ba. To akan wannan suka sa aka ɗaure shi. Allah ta'ala ya kunyata su duniya da lahira. Matuƙar abin da doktor yake kai gaskiya ne, Allah ta'ala ya nuna musu wannan gaskiya tun suna da rai. Ubangiji Allah ta'ala ya kare shi, ya ba shi tsaro. Allah ta'ala ya ƙara mai ɗaukaka da cin nasara duniya da lahira. Za mu ci gaba da karatu daidai gwargwadon fahimta cikin wannan littafi na babban malamin namu, wanda kafin mu ci gaba da karatun muna ƙara godiya ma Allah. Akwai ɗan uwa mai da'awa kuma mujahidi ƙwaran gaske, Malam Yusuf, wanda shi ma ya ce ba wanda za a bauta mai sai Allah. Shi ma suka sa aka kama shi, aka kai shi gidan yari, aka tsare shi wajen su kwanaki guda 2 ko makamantan haka. To cikin ikon Allah, Allah ya fito da shi. Muna ƙara ba shi haƙuri da kuma ƙara ƙarfa masa gwiwa cewa abin da yake kai gaskiya ne, kada ya tanazuli. Na Malam Yusuf yake ne? Ɗazu kamar na gan shi. Yawwa, Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa. Ya kamata ka zo ka gaisa da mutane, saboda li yaghidha bihimul kuffar, dan waɗannan kafiran su ji haushi su gan cewa ga kanan Allah ya fito da kai. Yawa, kamata ya ka gaisa da mutane. A ka gaisa kawai da mutane, kada ka damu.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على خير خلق الله نبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda 'yan uwa suka ji, an shigar da ƙarana, kuma alhamdulillahi cikin ikon Allah da ƙaddarawansa da taimakonsa da kariyansa shi kaɗai ya ƙaddara jiya na fito daga gidan kurkuku, kuma mun sadu da malam cikin aminci, mun tattauna da shi sosai. Yana nan cikin ƙoshin lafiya daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda ɗaya daga cikin doctors na wato gidan yari ya isar da saƙon malam ɗazu, ni ma malam ya ban saƙo kusan makamanciyan wanda ya isar ga dukkanin 'yan uwa mabiya na duniya ma baki ɗaya. Kuma insha Allah ta'ala akan wannan aƙida ta tauhidi babu gudu babu ja da baya. Wannan shine wato ainihin karantarwar da malam ya ɗaura mu a kai. Duk wata bagwarmaya ta yau da kullum dangane da abin da ya shafi tauhidi, wai gidan yari ko kuma wani abin da ya kama da haka, ko rasa rayuwa ma dai akan dai wannan tauhidi, muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa mu mutu akan tauhidi. Da wannan nake dan yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon godiya ta ga waɗanda suke bibiya a social media, da waɗanda muke tare da su a nan, da waɗanda suke ta kira na wajen isar da saƙon godiya game da addu'o'i da suka yi ta yi dangane da wannan tsare ni da aka yi na 'yan kwanaki 2. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah, muna ƙara godiya wa Allah kasantuwar ɗan uwa Allah ya fitowansa. A satin da ya gabata mun yi karatu, mun tsaya akan nukɗa ta 78, wacce nukɗan tana magana akan sunna ne azumtan Ashura, wacce yau muna 7, gobe in Allah ya sa muna cikin masu rai Laraba 8, ranar Alhamis ranar 9. Kuma karatun ya gabata cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan Allah ya raya shi ya kai shekara mai zuwa zai azumci 9 ga wata saboda ya sa'a mai Yahudawa. To azumin Ashura sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har ma malam ya ƙara da cewa a bayyana farin ciki ko baƙin ciki a wannan rana bid'a ne. Masu bayyana baƙin cikinsu su ne 'yan Shi'a, suna nuna baƙin ciki a wannan rana cewa a wannan rana ne Allah ta'ala ya karɓi rayuwan ɗaya daga cikin masoyansa Sayyidina Hussein, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Amma mu imaninmu shine duk wanda Allah ya sa wasu su kashe shi, Allah ta'ala ya yarda da shi ne, muna masa farin ciki ne, domin insha Allah ta'ala ya samu rabauta. Daman ko ba su kashe shi ba ɗan aljanna ne. Yawa, shi Sayyidina Hussein ko waɗannan mutanen ba su kashe shi ba ɗan aljanna ne, kuma suka kashe shi, kaga falala akan falala kenan. Da haka mu ba da mu bakin ciki ba, muna masa farin ciki cewa insha Allah ta'ala dan aljanna ne. Amma farin cikin ba shi zai sa wai mu ware wannan ranar ta musamman ko mu ce za mu nuna farin ciki ba. A'a, wannan bid'a ne, domin Annabi sallama bai karantar da haka ba. To yau insha Allah za mu tashi a nukta ta 79. Malam Allah ya saka mai da alkhairi yake cewa: uminu bi anna man mata ala al-kufri fa huwa fi an-nari la tanfa'uhu qarabatu al-muqarrabin, wa anna man shahida lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bin nari fa huwa fi an-nari la yanfa'uhu nasabuhu. Wannan nukta ce mai matuƙar muhimmanci. Malike cewa na yi imani cewa duk wanda ya mutu akan kafirci to yana wuta. Allah ta'ala ya sa mutu akan musulunci. La tanfa'uhu qarabatul muqarrabin, kusancin masu kusanci da shi ba zai masa amfani ba. In misali mahaifi Allah ya rubuta shi dan aljanna, shi kuma ɗa ɗan wuta, kaga ai kusanci ya kai kusanci tsakanin mahaifi da ɗa. To wannan kusancin mahaifin da ɗan ba zai amfana da ɗan ba, ba zai masa amfani ran tashin kiyama ba. Ko kuma ɗan ne ya samu kansa cikin 'yan aljanna, mahaifin ya samu kansa cikin wuta, to wannan kusancin ba zai sa a ɗauko shi wanda ke wuta a dawo da shi aljanna ba. Don haka yasa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah, ya wanda zukatan bayi suke hannunsa, ka jujjuye zukatarmu, ka tabbatar da zuciyarmu akan maka da'a da biyayya akan addininka. Kuma mu abin da muke faɗi kenan, Allah ya tabbatar da zukatanmu da digadiganmu akan wannan addini har zuwa ran da za mu je gaban sa filin kiyama. Malai ce kuma wa anna man shahida lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bin nari, duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wuta ne, to fa huwa fin nari, yana wuta. La yanfa'uhu nasabuhu, nasabarsa, dangantakansa da wani tsatso da ya fito daga wani gida ba zai mai amfani ba. Wannan raddi ne ga waɗanda za ka ji suna cewa wai ya da a ce mutum kafiri ne bayan haddace Alƙur'ani, ya da a ce mutum kafiri ne bayan shi yadda suke faɗa wai shi jikan Annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ai jika bai kai ɗa ba, ko ya kai ɗa? To abin da Annabi ya gaya ma ‘yarsa, ya ke faɗi matu ‘yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da kike buƙata na dukiya ki tambaye ni zan baki in ina da shi, amma idan baki imani ba, ba zan iya amfana miki komai a gaban Allah ba. ‘Yarsa fa ya gaya mata haka. To ina kuma wa yake lissafin wani jika, balle ma jikan ma in ka zo kai yau kake rayuwa shekara 1000 da wani abu tsakaninka da shi, a ɗauka ma kai jikan ne. To ‘yarsa ga abin da ya gaya mata, da haka in baka yi imani ba kana ɓata ma kanka lokaci, kusancinka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ma amfani ba. Malam yasa ya kulla wannan babi? Malam ya ce ad-dalilu ala dhalik, dalili akan haka, min alkitabi, daga alqur'ani. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah yake cewa ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. سورة التوبة. Malaika wannan aya ta farko a matsayin dalili da ya akkada wannan babi. Allah ta'ala ke cewa ma kana lin nabiyyi wallazina amanu, bai dace ba, bai kuma cancanci annabi da kuma wanda suka yi imani ba, ay yastaghfiru lil mushrikina, su dinga neman gafara wa mushrikai.
Walau kanu uli qurba, ko da ko sun kasance mafi kusanci a gare su. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana musu waɗannan mutane waɗanda suke mushrikan nan mutane ne ma'abuta wutar jahim, bi ma'ana mutane ne da za su shiga wutar jahim. Wannan aya, idan muka kalli wannan fakara aya ta farko, za mu ga akwai ababe a ciki. Abin farko, Allah ya ce bai dace ga annabi ba, ga wanda kuma suka yi imani ba, su nemi gafara wa mushrikai, kuma mushrikan nan ko da makusantansu ne, ko da makusantansu ne. Bayan waɗannan mushrikai ya bayyana masu musulman da annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ‘yan wutan jahim ne. Mu tambayi kanmu yanzu, akwai wanda zai iya gane ɗan wuta a cikin halittu wanda suke rayuwa? Na? Akwai? A cikin waɗanda suke da rai akwai wanda za ka ce e, wannan kan tabbas ɗan wuta ne? Akwai shi? Yawa. In ma akwai, hidda ta hanya ɗaya kawai ko? Na.
Sai dai ta siffa wanda hadisai da manzo Allah ya tabbatar wannan da alaman kaza aikin
E, a ba aikin ba, shi shakhsiyansa ka ce wane kan ɗan wuta ne, babu. In akwai ma, sai ta hanya ɗaya hala, shine annabi sallallahu alaihi ya faɗi mutumin ya ce wane ɗan wuta ne. To in mun gan shi da rai ko yana da rai ko bai mutu ba, ɗan wuta ne kawai. Amma in ba haka ba fa, babu wanda za ka kalle shi ka ce wane ɗan wuta ne, ko? Yawwa. To amma wannan aya Allah ya ce bayan ya bayyana musu cewa waɗannan mutanen mushrikai ne, ‘yan wuta ne, wutan jahim, ya da su su gano cewa ‘yan wutan jahim ne to? Na'am.
Shine su mutu akan kafirci.
Jamil, shine idan sun mutu akan kafircinsu, ya tabbata ‘yan wuta ne. Yawwa. Da haka duk wanda ka gan shi bai yi imani da kaɗaituwan Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma ya mutu akan haka, to wannan in ka ce ɗan wuta ne, baka sa'a wa kowa ba. An fahimci abin? Yawwa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan dai har ya tabbata ‘yan wuta ne, bi ma'ana matu alal kufur, sun mutu akan kafirci, to bai kamata ba, ba daidai ba ne ka zo ka buɗi baki ka ce Allah ya musu gafara, kuma ko da suna da kusanci da kai, ko da iyaye ne ko ‘ya'ya ne ko ‘yan uwa ne, ba za ka niya musu gafara ba. Allah ya ci gaba da cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, neman gafara da Annabi Ibrahim yayi ma babansa bai kasance ba illa an mau'idatin wa'adaha iyya, face alƙawari ne da ya ɗauka masa cewa zai masa ita, zai niya masa gafara. Don wasu wani iyayensa sun mutu, sai ya ce to ai zai nema musu gafara. Ya ce saboda ga Annabi Ibrahim shi ma ai ya nema ma nasa gafara, kuma nasan ya mutu ba akan musulunci ba. Aka ja ka samu Abdullahi na Abbas, ka ce masa ai gashi ga abin da ke faruwa, to ai Annabi Ibrahim ya nema ma babansa gafara, don haka wane ma ya ce zai nema ma iyayensa gafara. To kaga shi Annabi Ibrahim, Allah ya tabbatar mana cewa ya nema musu gafara ne, ko ya ce zai nema musu gafara ne a lokacin da ai suna da rai ne. Wata riwaya ma ta nuna cewa baban ya masa alƙawarin cewa zai musulunta ne. To shi kuma ya ce to tunda zaka musulunta, ni kuma zan ta nema ma gafaran abin da ya wuce ya gabata na sabon Allah, na shirka. To amma shi wannan tuntuni ma iyayen su riga sun mutu, tunda su riga sun mutu, kaga ai ya tabbata cewa ba musulmai ba ne tunda sun mutu akan shirka. To shine ake wannan aya take bayani cewa Annabi Ibrahim ya ce zai nemi gafara mai iyayensa ne a lokacin iyayen ko shi mahaifin yana da rai ne. Amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, yayin da ya bayyana masa cewa babansa maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai yayi fito na fito da shi, bi ma'ana imtana'a, sai ya hannu daga barin iya masa mai gafara. Me yasa ya bayyana mai cewa abokin gaban Allah ne, ya mutu akan kafirci? Yawwa.
Tun da ya mutu akan kafirci shikenan, Annabi Ibrahim sai suka yi baran-baran da shi. Kaga mahaifinsa ne. Allah ya ce inna Ibrahima, lallai ka san Annabi Ibrahim ba fa wai ya bar masa addu'a saboda bai yadda shi ya haife shi ba ne, a'a, ya bar masa addu'a saboda ya fifita Allah akan sa ne kawai. Ko duk abin da ake so ka fifita Allah akan kowanka, kuma ka fahimci cewa ba don haka ba ne, shi sa Allah ya ce inna Ibrahima la'awwahun, bi ma'ana ma'abucin addu'a ne. Wata fassara yana yawan addu'a. To wanda yake yawan addu'a zai manta da yi ma babansa addu'a? Ba zai manta masa da yi ma babansa addu'a ba. Abin da yasa ya bar baban nasa saboda babansa ya bar Allah, shi yasa shi ma ya bar shi. Wata riwaya inna Ibrahima la'awwahun ay rahim, mai tausayi ne, yana da tausayi. Wata riwaya kuma ay muqin, yana da yaƙini ne, shi mutum ne mai yaƙinin gaske, mutum ne mai yaƙinin gaske. Domin kana neman shugaban masu tauhidi na duniya shi da ka samu. Ka duba daraja irin ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wanda ya kai shi daraja duk duniya da duk lahira. In dai sunan abun halitta to bai kai annabi daraja ba. Amma saboda babban lamari, lamarin da wasu har yanzu kwakwalensu a toshe take, zukatansu a rufe take suke, sun gagara gano in an ce kalmar tauhidi ta girme kowa, sun gagara ganowa. In fa aka ce tauhidi aka ce a kaɗe ta Allah, ba fa a kawo kowa. In fa an ce kowa ana nufin kowa kawai ake nufi. Wani zai ɗauka cewa a'a ana nufin wai gumaka, bishiyoyi, waliyai, babu. Ana nufin hatta wanda ya fi kowa daraja shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba da kawo shi ba a lokacin da kake kaɗe ta Allah subhanahu wataala. Amma duk darajar annabin nan, saboda akwai wanda ya gabace shi a wajen kaɗe ta Allah, sai aka ce yi koyi da shi. Shine wa? Nabi Ibrahim. Allah ya ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan. Sai muka maka wahayi ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi cewa ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Saboda tauhidi ne. Ta ɓangaren tauhidi fa shi ma annabin cewa aka yi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam. Me yasa aka ce koyi da Annabi Ibrahim? Shine mutumin da har babansa ma yayi bara'a da shi saboda ya bar Allah. Ya bar babansa saboda babansa ya bar Allah. Amma wani in ya zo, a zuma nake jin wani abin shirka. Kai, Allah yana haƙuri, Allah yana haƙuri. Wani duk da dai a ƙarshen waƙan sai wata dabara, amma duk dabaranka kalmar tauhidi ba abin wasa ba ne. Wai shi komansa ma kawai Jesus ne. Komansa, numfashinsa, bautansa, waye duk Jesus ne. Kai, ana wasa. Waɗannan mutane kada ka raba ɗaya biyu, abinda suke yi shirka ne kuma mushrikai ne. Yawwa, duk wanda yake isgilanci ma Allah, yake isgilanci ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake isgilanci ma addinin musulunci, sunansa kafiri mushriki. Amma abin takeici sai ka samu ga sunan da su fito su faɗa su ‘yan kaza ne, da su ce maka su ‘yan ɗariƙan Tijjaniya ne. Wani fa yake karantawa a cikin littafinsu, wannan littafin nan kana hawa da ka ga wannan abin da yake faɗi ba wai da kayan ƙirƙiro ba. Don ni da ya faɗa sanda na nemi littafin kuma na ga maganan da ya faɗa, wallahi na ga maganan da ya faɗa, yake cewa kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun gode maka ka sa mutu muna musulmai. Waɗannan mutane mushrikai ne, kafirai ne, ko sun ƙi ko ba su ƙi ba. In sun tuba shikenan, amma in sun mutu kan to ƴan wuta ne. Yawa, amma ba su mutu ba za mu ce musu ƴan wuta ba, amma kafirai ne. Wai wani muridin Shehu Tijjani ya mutu ana mai tambaya a kabari. Kai, A tambaye shi waye Allahnka, waye annabinka, me addinin musulunci? Ya ce Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir, amin, Shehu Abdulkadir. Da su dake shi, sai Shehu Abdulkadir kawai ya bayyana a cikin kabarin. Kai ka duba wani drama, kawai sai ya bayyana a cikin kabarin. Gashi ne yanzu haka a wayana na yi downloading, ina da shi. Da ya bayyana a cikin kabarin ya ce wannan hayaniya me yake faruwa? Aka ce ai mun tambaye shi ne. Wai kai ka duba wani drama, wai mala'iku ne yake wai wani hayaniya me yake faruwa? Mun tambaye shi ne waye Allah, ya ce bai sani ba, wai kai ya sani. Ya ce to ina ce ya ce bai sani ba, ya ce ni ya sani. Eh to tunda ni na san Allah shikenan ai. A'a, ai mun sharaɗin da kama dole he ya amsa ne, shi yake kamata ya ba da amsa. Ce a bare ba da amsa ba, amsa ba da su samu ba, tunda ya ce ya san ni kuma na san Allah, ai shikenan. Suka ce da su dake shi, ce kul ko da wasa kada a fara. Wai fa suka koma wajen Allah subhanahu wataala, wal iyad billah, suka gaya ma Allah, Allah ya ce a dawo a dake shi. Suka rara su doke shi, ce kul, ya ce in fa aka dake shi to hankalin na lahira duk zai tashi. Kai ka duba rashin kuma wannan fa wanda fa suke fitowa suke wannan iskancin a social media, suke zagin malaman namu, suna fa jin wannan, amma da yake kafirai ne su ma sun yi shiru, ba su fito suka ce abin da yake kafirci ba ne. Duk wanda ya faɗi wannan, ka gaya mun to wani matakin kafirci ne bai taka ba. Shi fa ya daina fa Allah ne. Abin da yasa ya nace ya daina Allah, yanzu fa yana so ya mana face Shehu Abdul Qadir fa yafi ƙarfin Allah ne fa, tunda har Allah ya ce ayi, shi ya ce kada ayi, ba haka ba ne? Wallahi yana cewa shi ya girme Allah, wal iyazu billah. Kuma ƙarshe aka koma fa aka ce fa ya fa ciji da suka sake dawowa sai ya ce to wallahi in aka yasa dai je kona jahannaman ma, ba daman sai in ka faɗa a tambaye ne za a saka wutan ba, ya to zai je kona wutan ma ya ga da me za a azaban. Shine fa sai aka nemi compromise, sai aka yi sulhu, ba a yi tambaye shi bai ba da amsa ba, ba a kuma doke shi ba. Kai ka duba to ko 'yan dirama da su irin wannan abu, kuma wai har kana kokwanton wai wanda ya faɗi wannan da wanda ya ja baki ya yi shiru akan wannan wai musulmai ne. Na rantse da Allah kafirai ne, kuma ba wanda ya isa ce ba kafirai ba ne. Kuma ko kana sallah ko ka ce kai ahlus sunna ne, idan ka ce wannan ba kafirci ba ne, kai ma kafiri ne. Wannan kawai ka'idan kenan, ka'idan kenan kawai. Haka daga lokacin da ka ji wannan maganar dole zuciyanka ya tafasa, hankalinka ya tashi, ka ce lalle Allah mai girma ne. Yawwa, ka tsarkake Allah daga barin wannan hayaniya da jakanci da dabbanci da kafirci. A zo ana cewa wai wani ya shiga kabari, kuma inda zai iya shiga kabarin da ai ya kamata a ce har yanzu yana da rai, me yasa ya bari ya mutu? Ai da bai kamata ya mutu ba, sai ya bari. Ai har yanzu akwai tijjanawan ko babu su? Da ya ci gaba da zama, duk wanda ya mutu da ai mai tambaya shiga kabarin. Amma ya bari ya mutu. Allah zai mutu ne? Allah na mutuwa? Allah baya mutuwa. Kuma babu wani wallahi wanda ya isa ce wai zai sa isa da mala'iku wai da Allah ya ba su aiki. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Abinda Allah ya ce su yi shi da su yi. Idan Allah ya ce a doki wani, to kuma waye ne wai waye ma shi ya isa ce wai ba da a yi duka ba? Waye ma shi? Ayin ka zance maka mutum na duniya da shiga kabari, to ba mutum ba ne fa, yana da rai kuma wai shiga kabari, wai har a je a yi rikici da shi, wai har a fasa aiwatar da wani abu a filin a rayuwar barzakhiyya, hayatun barzakhiyya, ya je yayi abin da yake so wai ya dawo, kuma wai ya bari wa mutuwa ta ɗauke shi, in ban da renin hankali. Ka je ka duba wannan, ya faɗi littafin Tafrijul Khatir yana ciki, na sauke shi yanzu haka ina da littafin. Allah ya la'ane su. Allah ya ce lallai Annabi Ibrahim la'awwahun mai yawan addu'a ne, kuma halimun mai haƙuri ne. Yana da haƙuri Annabi Ibrahim. Shi yasa ma saboda haƙurinsa Annabi sallama ya tabbatar mana yanzu haka yana can, yana jikin santan ɗakin Ka'aba a wannan gida Baitul Ma'mun, ko kuma gidan da Allah ta'ala subhanahu ta'ala ya sa shi a can saman bakwai, Yana tare da yaran musulmai da suka rasu, suna nan yana ɗebe musu kewa. Allah ta'ala ya ƙara masa yarda. Suratul Tauba. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamah yawmal qiyamati yafsilu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Allah yake cewa lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, ku sani rahim, hada jini da kuka yi ta ɓangaren haihuwa da kuma 'ya'yan da kuka haiho ku karan kanku, bi ma'ana iyayenku da 'ya'yanku ba za su muku amfani ba. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, ran tashin kiyama idan uba ya ce ma ɗa ya yi shirka, sai ɗan ya biye masa ya yi shirka, ko ɗa ya sa uba a tafarkin shirka, to ran tashin kiyama Allah dai getta tsakaninsu. Idan kuma ba ɗaya ne ya sa ɗaya ba, ɗaya ya bi Allah, ɗaya ya sa ma Allah, ya kafirce ma Allah, to Allah zai kai wanda ya masa biyayya gidan aljanna, wanda kuma ya sa masa ya kai shi gidan wuta. Kaga an rabu kenan. A duniya ana tare, amma a lahira Allah subhanahu wata'ala ya bambanta su. Me yasa ya bambanta su? Saboda tauhidi. Shi yasa duk wanda da ku rabu da shi akan tauhidi, ku rabu da shi ko shi waye, domin bai kai Allah ba. Yawa, bai kai Allah ba, bai kai Allah ba, ba zai kai Allah ba, ba a kuma ko mafarki ma ba za ka yi na mafarkin ko tunanin ba. Haka akan Allah mun yadda duk rayukanmu su salwance, jininmu na ƙarshe ya ɗige, in dai akan wai sai mun yi shirka ma Allah ne. Kuma ba wai waɗannan 'yan ɗariƙun Tijjaniya wasunsu ba, da ma duk masu taimaka musu, in duk gwamnatin duniya za ta zo ta mara musu baya, wallahi ta mara musu baya, saboda ai ƙarshe dole ba za su mutu. Akwai wani wanda ya isa ya ce ba zai mutu ba ne a cikinsu? To idan aka zo mutuwa ya ce shi ba zai mutu ba, ko kuma idan ya mutum ya ce shi ba da mai tambaya ba. Allah ya ce wallahi zai raba tsakaninsu. Wallahu bima ta'maluna basir, domin Allah yana kallon duk abin da kuke aiwatarwa. In mutum yayi shirka, ya zo yana ta ɓaɓato, yana ta iskanci, Allah yana kallonsa, ya san me yake aikatawa, yana kallo, kuma zai je masa kamu, kamun da wallahi ba zai kwaci ba. Haka mu ji tsoron Allah, mu gyara tauhidinmu, babu asara a ciki. Yawa, babu asara a ciki. Duk wanda ya mutu da tauhidi dan aljanna ne. Kuma kada ka raba ɗayan biyu, matuƙar kana da ingantacciyar tauhidi. Na rantse da Allah, in Allah ya taimake ka mutu akan tauhidi, baka yadda cewa ana neman taimakon annabi ba akan abin da ya fi ƙarfin annabi ba, wallahi tallahi kai ɗan aljanna ne. Ba za ka shiga wuta ba wallahi. Haka nan Salama ya gaya masahabinsa, muke cewa afala ubashirun nas, ba dan jin gaya mutane ba, musu albishir cewa wanda bai yi ma Allah tarayya ba dan aljanna ne. Yace la tubashshirhum fayattakilu, ya ce kada ka gaya musu dai su shantake su ƙin aiki. Ya mutum ya ce to tunda na yarda kaɗai cin Allah ne, ba zai yi ƙin sallah ma, ya ƙin kaza, ya ƙin kaza, wanda kuma waɗannan ababe su za su taimaka ka samu aljanna madaukakiya. Suratul Mumtahana. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa nada Nuhun rabba faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu 'amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi 'ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. سورة هود. Waɗannan ayoyi guda uku tsagwaron madaran tauhidi ne, shi yasa malam ya kawo su, kuma suna da alaka da babin. Allah yake cewa wa nada Nuhu rabbahu, sai annabi Nuhu ya kira ubangijinsa, Allah kenan, bai kira kowa ba sai kira Allah. Faqala rabbi inna ibni min ahli, ya ce ya Allah, ɗana fa yana daga cikin iyalaina, wa inna wa'daka alhaq, kuma ya Allah na san alƙawarinka gaskiya ne, idan kai alƙawari, inna Allah la yukhlifu almi'ad, Allah baya saba alƙawari, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi asalin hukunci na bisa adalci, kai ne kafi kowa iya kyautata hukunci Ta ɓangaren adalci. Qala ya Nuhu, Allah sai ya bashi amsa ya ce, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlik. Shi annabi Nuhu ya ce inna ibni min ahli, ɗana yana daga cikin iyalaina. Allah shi ce kuma fa innahu me laysa min ahlika, baya cikin iyalanka. Me yasa? Innahu amalun ghairu salih, saboda dalili shine aikinsa ba salihin aiki ba ne, bai yi aiki na nagarta ba. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, don haka kada ka ringa roƙona akan abin da bakka da ilimi akai. Inni a'izuka, ina maka wa'azi, ina ma gargaɗi, ina baka shawari, an takuna min aljahilin, kada fa ka bari ka kasance daga cikin jahilai. Allah ne fa yake gaya masa. Me yasa annabi ne fa aka ce masa jahil, kada ya kasance daga cikin jahilai? Saboda tauhidi. Saboda tauhidi. Akan kalman tauhidi fa Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa idan fa kana magana akan hakkin Allah ne, matakar kana ƙoƙarin ka kare ma Allah matsayinsa ne, ka tsare masa kaɗaitakansa, ka bashi cancantan bautansa, ya ce to a nan gurin ba lafazin da za ka faɗa a ce ka yi laifi. In ka kore kowa ba ka yi laifi ba. Kuma kuskure ne a ce wai ai a wajen lafazin ai wai ka munanta lafazi. Duk wanda ya faɗi wannan ɗayan biyu ne, in ma ɗan son zuciya ne, in ma jahili ne. Domin mu mun yi imani a wanda yake raye a yanzu babu wanda karatunsa ya kai na Ibn Taymiyyah, a dai wanda suke raye a yanzu. Domin inda in har akwai, kuma mu mun gaskata maganar sallama, duk karnin da zai zo to karnin da ya shuɗe ya gabace shi yafi wanda ya zo daga baya alheri. Kuma ko kwalitin mutanen da ka ga daban-daban ne, yawa daban-daban ne daga kwalitin mutanen. Waɗannan masu maganan, na rantse da Allah ba su kai Ibn Taymiyyah ilimi ba. To shi ya ce idan kana magana a wajen kare martaban Allah ta wajen kaɗaita Allah, to duk lafazin da ka yi amfani da shi don ka ba ma Allah abin da ya cancanta a bashi, ya ce wallahi kuskure ne, ba daidai ba ne a zo a ce wai ka munanta lafazi. Wallahi babban malamin tauhidi na Najeriya Dr. Idris Abdulaziz ne, saboda shi ya san lafuzan da ya kamata a kare Allah da su. Wallahi waɗancan malaman duk kana kallon su, baran ce na ce duka abin da yake nufi wanda suke wannan kushewa, akwai wanda ai su ba su kushe ba. Yawa waɗannan malamanmu ne, kuma alhamdulillah Allah ta'ala ya ƙara musu fahimta da basira. Muna girma su kuma za mu ci gaba da girmama su, wanda suka fahimci cewa wannan lafazin lafazi ne da haka ya kamata a amfani da shi. Amma duk wanda za ga ya fito yana wani magana, akwai wani ma shi yana jingina kansa da izala, ya fito wata maganar banza, wai ai ana cewa wai an kai Dr. Idris Abdulaziz gidan kurkuku saboda tauhidi, ce wallahi wai har da wallahi ba akan tauhidi ba ne. In ban da jahili yanzu ka ce ba akan tauhidi ba, to akan me aka yi shi? Akan tauhidi. Tunda ƙaran da aka kai shi, su waye suka kai shi ƙara? Yan Tijjaniya, Fityanul Islam, bi ma'ana wasu daga cikinsu. Da akwai wasu wanda su karan kan sun yadda cewa abin da ya faɗa ɗin haka yake. To muna magana ne, duk magana da muke muna magana akan 'yan Tijjana wanda suke ganin cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne. Sun kai shi ƙara ne akan ya ɓaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma aka zo aka kawo shi kotu akan haka aka kawo shi kotu. To tunda akan haka aka kawo shi kotu, kaga akan tauhidi kenan aka kai shi gidan yari, ko ba haka ba ne? Ko da ko an canza caji saboda an san babu makama akan wancan, mu mun san akan tauhidi aka shi gidan yari. Yawa akan tauhidi ne. Amma yazo yana buɗan bakinsa, wani bakinsa abin nan yana wai ba akan tauhidi aka shi ba, wai ba akan tauhidi aka shi ba, wai ai in ma ba akan tauhidi ba ne, kuma yazo warware kansa, wai ai ya munanta lafazi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aga ya ki cin biri ya ci dila. Haka shugaban masu tauhidi na Najeriya Dr. Idris Abdulaziz, sai dai ka mutu. Allah ya dai ka mutu. Saboda shi ne muka sa an kai shi gidan yari akan tauhidi. Kai kuma kana ta kan fakewa, kana ta ɓuya kada a ce kai baka iya wa'azi ba, saboda kai ka iya wa'azi yasa baka magana akan tauhidi.
Haka Allah ya saka mu waɗannan malamai da suke ƙarfafa mana gwiwa, suka gamsu cewa malamin mu bisa zalunci aka tsare shi. Allah ya saka musu alkhairi. Don haka saboda girman kalmar tauhidi, Allah ya ce kada fa ka bari ka kasance daga cikin jahilai. To nan take annabin Allah ne, qala, sai ya ce rabbi inni a'udhu bika, ya Ubangiji, ya Ubangiji na, lallai ni ina neman tsari da kai, ina neman tsarinka, an as'alaka ma laysa li bihi ilm, in tambaye ka ko in sake roƙonka akan abin da ban da ilimi a kai, wa illa taghfirli, matuƙar ko baka fa yafe min ba ya Allah, wa tarhamni, baka tausaya mun kamun rahama ba, akun min al-khasirin, tabbas ko zan kasance daga cikin asararru. Shi da kansa ya tabbatar da haka duk wanda bai da tauhidi asararre ne, ko baka ba ne? Asararre ne. Wannan ayoyi idan ka duba suna da ababe masu tarin yawa. Tashin farko da Annabi Nuhu lokacin da ya kira ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana, ya ce ya ɗana ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kada fa kasance tare da kafiran nan. Mai ɗan ya ce qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, ya ce a'a ga can wani dutse dan je hau, shine zai sa ba dan nitse a cikin ruwa ba. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Annabi Nuhu ya ce masa ka sani fa babu mai tsira yau, wannan ruwan ba irin ruwan da ka sani ba ne, wallahi ba mai tsira sai wanda Allah ya masa rahama. Ƙarshe dai ya je Allah ya sha makanci tsakaninsu da igiyar ruwa, fakana min al-mughraqina, ko ya kasance daga cikin wanda suka mutu a ruwa. To shine fa a lokacin yana shi Annabi Nuhu sai ya daga hannu ya kira Allah, da yake ya san Allah ne kaɗai ake kira. Allah ya ce ya Ubangiji, ɗan nan nawa fa yana daga cikin iyalai kuma alƙawarinka gaskiya ne. To tambayan dami shine wani alƙawari kenan Allah ya ma Annabi Nuhu? Na'am.
Na ruwan tufana kan zai halakar da dukkanin wani wanda bai shiga jirgin ba.
Na'am.
To in dai bai shiga jirgin to zai halaka.
Na'am. To ai to nan yana magana akan ɗansa, sai ya ce alƙawarin Allah gaskiya ne, Allah ya cika masa alƙawarinsa, ai ɗansa daga cikin iyalansa ne. To kenan wal alƙawari malamai sun ta kai kawo suka ce Allah ya mai alƙawari ne cewa zai tsiratar da iyalansa a cikin wannan jirgi. To yanzu ga ɗansa ya tafi wani waje, yanzu ai yana so me a cika masa alƙawarin na tsiratar da iyalansa, tunda ɗansa ma yana da cikin iyalan, a tsiratar da ɗansa ko? To Allah ya ce a ɗauka ma amma alƙawari, to amma ɗan kan baya cikin iyalan, tunda iyalan za a tsiratar, ɗan baya cikin iyalan. Nan ma malamai suka ta kai suka ta ƙaran abin nan, wasu suka ce a'a wai ba ɗan nasa ba ne. Duk da wannan maganar rusasshiya ce kenan, in sun ce ba ɗansa ba ne, matarsa ta je ta yi ta bi wani hanya kenan ta samu. Wasu kuma suka ce a ɗan riƙo ne. Duk wannan ba maganan ba ne, ɗansa ne na cikinsa. Me yasa Allah ya ce ba ɗansa ba? Saboda a nan gurin ana maganan tauhidi, ana magana akan ‘yan uwantaka na tauhidi ne, ba ‘yan uwantaka na jini ba, na haihuwa ba. Don haka ba ɗanka ba ne ta ɓangaren aƙida. Ina fata an fahimta. Yawwa, to tunda Allah shi alƙawari zai tseratar da wanda iyalansa, ai duk masu imani ma sun shiga cikin iyalansa. Yawwa, kuma Allah duk ya tseratar da wanda suke cikin jirgin nan, to ɗansa da bai shiga ba rashin tauhidinsa ne. Da haka Allah ta'ala ya ce wannan ai shi baya cikin iyalankan da kake so a tseratar, saboda me? Allah ya bashi dalili. Ko ba haka kawai Allah ke tseratar da shi ba. Me dalilin? Innahu amalun ghairu salih, bai yi aikin alheri ma Allah ba. Domin ko ka yi imani ba sai ka yi aiki. Illa alladhina amanu wa amilus salihati, ka'idan kenan. Kada mutum ya ce kawai shi yayi imani amma ya ce wai to ga lokaci ya abin nan, ya ce wai shi kawai magana ta diga ta kare tunda yayi imani ba sai yayi aiki ba. Allah ya bashi abin nan. Don haka Allah ta'ala ya cika masa alƙawarinsa. Kuma abin da za mu sake lura da shi a wannan ayan shine aya ta ƙarshe.
Ko kuma Allah ya masa jan kunne cewa kada ka bari ka kasance daga cikin jahilai. Kenan ya nuna a lokacin da kake roƙon abu, abinda babu hakki a ciki, bi ma'ana baka roƙi abun a yanda ya dace ba, ko kuma ka roƙi wanda bai cancanta a roƙe shi ba, kai jahilci, jahilci ne. Tunda Allah ya ce kada kasance daga cikin jahilai. Fakara ta ƙarshe ta ayar, aya ta 3, nan take da Allah ya ce masa kada ka tambayi abin da baka sani ba, domin ai shi bai san cewa duk wanda bai yi imani ba to nasaba ma ta tsinke. Saboda ai in an je filin kiyama da sake haɗuwa, kafiri da musulmi a filin kiyama babu sake haɗuwa, an rabu kenan, haihata haihata, an rabu, wallahi an rabu. A duniya ne za ka ga mutum kuna tare, ka gan shi ya ganka, ɗan uwanka waye, to amma a filin kiyama idan addini ya raba shikenan kuma an rabu har abadan abada, babu sake haɗuwa. Yasa Allah ya ce masa me? Ba ɗanka ba, da kada ka dinga tambaya akan abin da baka sani ba. To nan take Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji, sai ya kawo waɗansu muhimman ababe na tuba guda biyu. Muhimman ababe guda biyu ne a tuba, a tabbatar tuba ka karɓaɓɓiya ce. Shine inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, ina neman tsarinka da in sake tambayanka akan abin da ban ni da ilimi akai. Kenan yayi nadama, ko ba haka ba ne? Yawa, yayi nadama, ya ashe a baya ya tambaye shi kenan abin da bai kamata ya tambaye shi ba, to yayi nadama. To ana so duk wani laifi kai nadama. Bangare na biyu fa ya ce wa illa taghfirli wa tarhamni akun minal khasirin. Sai kuma ya ɗau niyan gyara gaba. In har baka mun gafara ba, baka kuma mun rahama ba, to lallai kuwa a gaba na san zan halaka, zan kasance halakakki. Don haka a duk wani lokacin da mutum ya yi kuskure, ana so ya yi nadama abin da ya wuce a baya, a gaba kuma ya ɗau haraman ba zai sake ba. Tunda ya ce in baka mun gafara ba kenan, ya ai kaga ba zai sake ba kenan, yanzu na masu masa gafara ne, ba zai sake ba. To waɗannan ayoyi dukansu suna magana ne akan abin da malam ya ƙulla babi a kayi, cewa duk wanda ya mutu akan kafirci to yana wuta. Ban sani ba, ayoyin yanzu muka karanta rabi, saura rabi, kuma gashi ƙarfe 8 ta yi. Lokacin sallah ya ko ƙarfe nawa ake? Na? Lokacin sallah yi ko akwai saura? Na ya ƙara kaɗan ko kuma abin shi haka? A kada ka damu da yayi ko? To. In Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarmu, shi dakta zai zo ya ci gaba, domin fatanmu shine insha Allah ta'ala shine zai zo ya ci gaba da wannan karatu, ko da makiya sun so ko ba su so ba, insha Allah ta'ala. Muna ta roƙon addu'o'inku, ku iyayenmu da ƴan uwanmu da suke cikin wannan masallaci mai albarka, da maƙotan wannan masallaci, da mutanen wannan gari, da mutanen wannan ƙasa, da mutanen duniya gabaki ɗaya. Muna roƙonku ku sa malaminmu a cikin addu'arku ta musamman, cewa Allah ya fito mana da malaminmu cikin ƙoshin lafiya. Don Allah muna roƙon wannan addu'a. Da wanda suke yin azumi, musamman idan kun yi azumin Tasu'a da Ashura, in kafin wannan lokacin bai fito ba kenan. Amma ku yi amfani da lokutanku na dare, ku gaya ma Allah cewa ga wani bawa an zalunce shi, ya Allah, kuma kai kaɗai daman ya ce za ka taimaka masa, to muna so kai kaɗan muke so ka taimaka masa, ba mu so ka bar wani ya taimaka masa, kai kaɗan muke so ka taimaka masa. Don Allah muna baran addu'a, muna baran addu'a. Matuƙar bawan Allah nan abin da ya faɗi gaskiya ne, to muna roƙon Allah ta'ala ya fito mana da shi lafiya. Kuma yau ko da kwanansa ya ƙare, ba shi ne farau ba. A cikin prison an samu bayin Allah da suka rasu, amma fatanmu shi ne in dai abin da yake faɗin nan gaskiya ne, to Allah ya walakanta duk wanda yake da hannu ta wajen sa a riƙe shi, kuma ko shi waye. Yawa, amma in dai akwai wata matsala da ya yi, ɗan adam ne, Zai iya yin kuskure, ba wanda ya fi ƙarfin kuskure a rayuwarsa. Kuma kana da haƙƙi idan mutum ya shiga huruminka ka kai shi ƙara kotu, amma ka sarraha cewa ya mun kaza ne na kawo ƙaransa, wannan daidai ka yi, baka sa'a ma kowa ba. Amma in dai ba laifi a zo a ce public disturbance, wanda turan da ya maganan nan a Bauchi ko zunguri ba a yi ba, ko zunguri ba a yi ba, kuma a banza ana kashe mutane. A Zamfara yau ɗin nan ko jiya ne, rayukan da aka kashe sai ka yi kuka. Na rantse da Allah in aka gaya maka rayukan da aka kashe, har ma kwantan ɓauna aka yi ma sojoji aka kashe su. Duk wannan ba a zo aka ɗaga jijiyar wuya ba. Mutumin ma da ba ake zargin, gashi an kama shi da bindiga pistol har da wasu albarusai, kuma an tabbatar cewa ba bisa ka'ida ya mallaka ba, kuma ake zargin ga kuɗaɗe da ake zarginsa da shi, an ba da belinsa. Ko ba haka ba ne? Emefiele an ba da belinsa yau an sake kama shi. To amma dai kaga dai mu dai abin da muke gani, mutumin da har yanzu in wani ya isa fito mana ya fito ya ce ga laifinsa, mu na rantse da billahi lazi rahmanu, in mutum ya kai shekara 1000 yana karatu, kuma in ya fi kowa ilimi, mu ni na yi alkawari za mu zauna da shi akan matsalar. In ya yadda cewa wannan abin ya kai mu a kama kai, na rantse za mu yi muƙabala shi duk girman rawaninsa. Ni kuma ni kaɗai wallahi, ni ban yadda a ce wai a kawo wani ba. Malam duk ya fi ƙarfin waɗannan yaran. Na rantse da Allah, hatta malamansu da shi wannan profesan da yake zuwa yake fesa abubuwa ɗin, wallahi in ya isa akan wannan ƙadiyyar da su suke ziga sun, wallahi su zo, ni na rantse da Allah za mu zauna da su akan wannan ƙadiyyar. Kuma na rantse da Allah ba zan yi taraju'i ba. Na yadda idan har na gagara tabbatar da cewa bai halatta a roƙi annabi akan wannan matsalan ba, na yadda a rataye ni a kashe ni. Na rantse da Allah, ba Malam Idris ba, Malam Idris, na rantse da Allah, rantsuwa ne, duk malaman su na Najeriya ba wanda ya sai zauna da Malam Idris akan wannan matsalan. Wallahi duk babu, duk Najeriya ba su da shi, ba su da shi, duk Najeriya ba su da shi. Amma ni wallahi na miƙa in na gagara karewa, in dai sun ce akan wai wannan wai cin zarafin annabi ne ko kuma ɓaci ma annabi ne, na yadda a kashe ni in har ban kare wannan matsalar ba. Ni na da ni a kashe ni, shi a sake shi. Abinda Malam Yusuf ya faɗa kenan, ya ce shi ya gwammaci yau in har da ƙara wa malam kwana ɗaya ko sati ɗaya ko wata ɗaya, ce shi ya gwammaci a dawo da kwanakin kansa, shi a fita masa da Malam Idris. To na rantse da Allah na karɓa, ni na yadda in dai akan matsalar ce aka kai shi, dan tattauna da duk wani malami na Tijjaniya akan wannan matsalar. Na rantse da Allah, kuma na yi rantsuwa, kuma ba dan yi tanazuli ba. Duk wanda ya isa yake ganin cewa zai kare cewa annabi za a roƙe shi akan abin da ba zai iya ba, bal ma yanzu baya raye, wallahi ya fito ko shi waye, ko shi waye wallahi. Yawwa, haka Allah ta'ala ya fito da malamin mu lafiya. Muna neman addu'o'inku, muna neman addu'o'inku, ko muna neman intervention na agencies wanda suke human rights agencies su shigo cikin wannan lamari. Ga wani bawa an kama shi an tsare shi, bailable offense ne, an kama shi an tsare shi, yan ɗariƙu sun sa an kama shi an tsare shi, kuma har yanzu suna ta bibiya sun ƙi su bari a sake mana shi. Malaminmu ne, dole mu yi magana. Yawwa, dole mu yi magana. Bai zunguri kowa ba, bai zagi kowa ba, bai kashe kowa ba. Don haka muna so a mana adalci. In ya yi laifi a hukunta shi, in bai yi laifi ba a sake shi da cikin iyalansa. Wannan roƙon da muke kenan. Kuma duk wanda ya ji, in dai musulmin ƙwarai ne, Allah ya ba shi wani iko ko dama a gwamnati tun daga jiha har matakin ƙasa tarayya, to lallai wajibinsa ne ya sa baki, wajibinsa ne, saboda addini ne aka taɓa, addini aka taɓa. Wannan muke cewa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.